Liman Abdulkadir Jalal Kalgo ya jaddada halin da jama'a suke ciki a halin yanzu, yana mai cewa yayin da aka rage farashin kayan abinci da man fetur, babu wani alamar an samu sauƙi a lokacin ziyarar masu sayar da abinci. Liman ya yi kira ga hukumomi da su tabbatar da cewa wannan sauƙin da aka samu ya kai ga talakawa.
Allah maɗaukakin sarki zai tara mutane gaba ɗayansu kuma lokaci ɗaya, lokaci ɗaya, ba wani bambancin da za a yi da ɗan kasuwa babba da ɗan kasuwa ƙarami wajen hukunci a tsakaninsu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yus'alu kullu insan, Allah zai tambayi kowane mutum su'alin khasa.
Masallatan da suka gudanar da sallah a masallacin sun bayyana cewa an yi wannan huɗubar a kan lokaci, la'akari da halin da tattalin arziki yake ciki a jihar.
Don abubuwa su sauƙi bisa ga kuma da malam ya faɗakar da mutane. Yana jawo hankalin gwamnati ƙara sa ƙaimi wurin mai daidaita abubuwa bisa ga yanayin da ƙasa take ciki.
Wasu ne duka yadda ake mulmula, misali a ce dawo wancan lokacin, yanzu ma haka aka mulmula shi. Yadda aka baka shinkafa ta 300 wancan lokacin, haka aka baka ita. Alhali gaskiya an samu sauƙi. A malam ya yi tunatarwa mai kyau.
Bayan huɗubar, liman ya jagoranci al'umma raka'o'i biyu na sallar Juma'a. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarun NTA.